الحمد لله الذي قدر فجعلنا من الأحياء ومن علينا بحضور هذه المحاضرة المهمة، ونحمده على نعمه الكثيرة ونشكره على توفيقه وهدايته. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطاهرين وأصحابه الكرام أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah, ba tare da jinkiri ba, za mu gabatar da Sheikh Malam Rabi'u Umar Yusuf, wanda da yardan Allah zai gabatar mana da muhadara yanzu mai taken muhimmancin tarbiyya da illar rashin tarbiyya a cikin al'umma. Tafaddal mashkuran, wa nas'alullah an yu'diyana al-qudrata ala al-istima'.
Baka faɗi lokacin da ka bani ba.
Ba komai malam, za ka iya awa 1 har da minti 20 ko da rabi. Ko awa 1 ya isa. Da kai ne malam, duk lokacin da kake so za a baka. Awa 1 ya yi?
Eh.
Ko awa 1 da rabi?
Yanda ya kama.
To bari mu bar shi da kwata, sai mu ɗan maka alert.
Ni na gama ma zan tsaya ai, ba sai ka ce mun lokaci yayi ba.
Ka shiga. Shikenan malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da ya ba mu muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Ahlil Hadith, a wannan gari mai albarka, garin Misau, a cikin jihar Bauchi, don gudanar da tsokaci da tunatarwa ga al'umma akan matsala mai girma, tarbiyya da muhimmancinta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi riƙo da hannunmu ba don mun isa ba, ya nusar da mu abin da yake daidai a ɗan wannan lokaci don gudanar da abin da ya samu. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Mun zo gare ku ba don muna baƙi ba, ba kuma don waɗanda suke jagorantar masallacin ba su kai ba.
A sai dan babin taimakekeniya a fagen tunatar da al'umma da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mu al'ummar wa'azi, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun samu wannan tagomashi daga Allah, da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Kun kasance mafi alkhairin al'umma da Allah ya fitar a doron ƙasa. Don me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna wa'azin tunatar da juna. Kuma Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnenmu a wannan fagen, ya ce, "La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar, aw la yusallitanna Allahu 'alaykum shirarakum fayad'u khiyarakum fala yustajabu lahum." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ku tashi bil haqqi wajen wa'azi, kuna tunatar da juna, kuna gaya musu abin da ya dace, kuna jan kunnensu a abin da bai dace ba, ko ku ja ku noƙe ku yi zamanku. A haka kuma za a ta hayayyafo mutanen banza su jagoranci al'umma, mutanen kirkin su koma gefe suna addu'ar Allah ya kawo sauƙi. Allah ya ce, Annabi ya ce, Allah ba zai amsa ba. Saboda me? Saboda kun saki abin da Allah ya ba ku daraja domin sa, shine wa'azi. To Allah ka hana mu gajiyawa, Allah ka ba mu ikon yin abin da al'umma da mu da su duka za mu gudu tare mu tsira tare. Allah ka sa mu dace. Wannan maudu'i mai muhimmanci na tarbiyya na kasa shi gaba-gaba. Gaban farko, musan menene tarbiyya, mecece tarbiyya. Gaba na biyu, me Allah da manzansa suka ce game da tarbiyya cikin Alƙur'ani da hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Gaba na uku, suwaye ya kamata a ce sun rungumi mas'alar tarbiyya, waɗanda su ne za su kasance sanadi na shiryuwar al'umma. Sannan gaba na huɗu, menene manufar tarbiyya? A ƙarshe shine muhimmancin tarbiyya da illolin da take haifarwa a lokacin da aka yi sakaci da ita. Allah Maɗaukakin Sarki kai mana jagora wajen gabatar da waɗannan abubuwa a lokacin da ya samu. Na farko, me ake nufi da tarbiyya? Kalmar tarbiyya kalma ce ta Larabci. Bahaushe ya ɗauka yake amfani da ita. In ba mu sani ba, mu sani cewa kalmomin Hausawa da dama Larabci ne, saboda Larabci ya zo ya same su, ya shigar musu da addini da kalmominsa, kuma suka runguma suke amfani da shi. Za ka ji kalmomi da yawa na Hausa Larabci ne. Satan amsan shi ne, duk wani abu da ya soma da al a yaren Bahaushe, kashi 90 ɗinsa Larabci ne. In ka ce allo, asalinsa allauhu ne. Aljihu, asalinsa aljaibu ne. Alkaki, asalinsa alka'ak. Alƙalami, wannan dama haka yake. So in ka duba abubuwan Bahaushe ya samu tasiri da me? Da Larabci. To kalman tarbiyya kalma ce da aka samu a Larabci daga raba yarbu, ma'ana yanmu. Daga shi ne aka samu arriba, kalmar riba da Allah ya haramta mana ci, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. To riba shine annumu, girma. Zaka ce azzar'u yarbu, tsiro yana girma. To tarbiyya daga nan aka samu. Ma'ana kenan daga wannan kalmar zaka gane abin da ake nufi da tarbiyya shine reno daga ƙarami zuwa girma. Shi yasa malaman tarbiyya suka ce Tarbiyya wani aiki ne, amaliyatun shamila, aiki ne dunkulalle, litanmiyati wadha'ifil insan, don gina rayuwar ɗan adam ta hanyar jikinsa ya zai ginu, ƙwaƙwalwarsa ya za a gina ta, tarbiyyarsa, halayensa, ɗabi'unsa ya za a gina su don ya kai cikarsa na ya riƙe kansa. To wannan shine tarbiyya a wajen malaman tarbiyya. Don haka tarbiyya ta ƙunshi ɗabi'ar ɗan adam da kuma gina shi. A musulunce kuma an aka ce tarbiyya, ana nufin tanadin ɗan adam ya zama cikakken ɗan adam ta kowace fanni, fannin rayuwar duniya da lahira, a bisa haskawar addini. Kenan ba haskawar hangen wani mutum ba, sai hangen Allah da ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama, don ya zamanto salihan fi duniyahu wa akhirati, ya zamanto mutumin ƙwarai a tafarkin rayuwa, mutumin ƙwarai a lahira, ta inda zai samu tsira ya gan shi a aljanna. Wannan shi ake nufi da tarbiyya. Kenan tarbiyya gina ɗan adam. Shi kuma ɗan adam shine mutum. Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi, ya kuma ba shi ƙwaƙwalwa, ya kuma sanya masa zuciya. Ita wannan ƙwaƙwalwar, alƙalbu, malaman hikima suka ce, wa ma summiyal qalbu illa littaqallubi. Ba a kira zuciya da sunan zuciya ba sai don jujjuyawarta. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake roƙon Allah zuciyar da take jujjuya wannan to ta tabbata akan daidai. To idan zuciya ta zamanto mai jujjuyawa, kamar ana so a gaya maka cewa wannan zuciyar la khaira fiha wala shar, ba alheri a tare da ita, babu sharri, sai dai Allah ya kimsa mata sanin alkhairi da sharri. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ce mun dasa rai a cikin ɗan adam. In Allah yana amfani da rai so da yawa yana da alaƙa da ƙwaƙwalwa. To wannan ran ko ƙwaƙwalwar Allah ya kimsa mata sanin daidai da sanin ɓarna. Kenan duk abin da ya riga zuwa, ka annaha salihatun listiqbalihi, kai kamar dama daidai ya zo mata, daidai ne, daidai da ta karɓe shi. To shi yasa yake da kyau shi wannan ɗan adam ɗin da yake da fuska biyu, kuma kowace ta zo masa yana maraba da ita, sai aka ce ka yi ƙoƙarin ɗora shi a hanya mai ƙaƙƙiya. Kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar mana da kyakkyawan sakamako ko mummuna. Da Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, sai ya ce me? Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya gyara ransa, ya gyara zuciyarsa, ya gyara halayensa, ya zama nagari, ya tsira. Wanda kuma ya ƙi, ya taɓe. To wannan gyaruwar ba ta yiwuwa sai da mai ɗora ta akan hanya. Za mu zo kan wannan gaba. Gaba ta biyu shine lura da Alƙur'ani da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama game da tarbiyya. Farko Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Wanda idan muka zo gabar suwaye suka cancanci su yi tarbiya, za mu dawo kan wannan ayar. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ce ku anfusakum, kaga yana nuna kenan Sai ka gyaru za ka iya gyararwa. Faqidu shay'i la yu'ti, wanda bai da abu baya ba da shi. In ana maganan zakka, da suwa ake? Da masu kuɗi. In ana maganan ilimi, da malamai. In ana maganan kasuwanci, da 'yan kasuwa. Wanda baya wannan harkar ba da shi ake ba. Sannan aka ce wa ahlikum nara. ‘Ya'yan da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, Allah Maɗaukakin sarki bai baka su don ka bar su su rayu sakaka ba. Mutuna a Suratu Luqman, wasiyar da Sayyidina Luqman ya bai wa ɗansa, in wannan wasiyun kaɗai muka ɗebo su, su kansu muhadara ce mai zaman kansu. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko tushen tarbiyya da cewa me? A dasa wa ɗan adam sanin Allah, shi ya cancanci bauta, shi ya cancanci a bauta masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da wani. Sannan aka zo maganar sallah, ya bunayya aqimis sala. Aka zo maganar wa'azi, wa'amur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Aka zo Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa'amur ahlaka bis sala. Sai yake gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallama, ‘ya'yanka koyar da su sallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana mu koya wa ‘ya'yanmu sallah tun ba su san ma meye sallar ba. Wa hum abna'u sab'in wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin. A dake su idan ba su yi ba in suka kai shekaru 10. Allah ya ce la nas'aluka rizqa, ba za mu tambaye ka arziki ba. Kamar yadda yanzu zaka ga da yawa daga cikin iyaye suke jiye wa 'ya'yansu tsoron talauci. Duk hanyoyin da za su bi sukan bi da su ne wai kar su talauci, kar su tsiyaci. A to lamarin ba haka yake ba. Allah ya ce la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maganganu da dama a fagen tarbiyya. Farko ya ce mana ne, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra. Ba wani jariri da Allah yake halitto maka shi ya fito duniya face zai fito tsaftatacce. Tsaftatacce wajen me? Wajen aƙida da sanin Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah ya yi mana alkawari tun lokacin da muke alamu zar, wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Ma'ana Allah yana shaida mana tun lokacin da muke ɗigon mani, Allah ya yi magana da mu, ya tabbatar mana da cewa shine Allah kuma mun amsa. To wannan halittar da ita ɗan adam yake zuwa duniya, fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayensa ne za su karkatar da shi, Yahudawa ne ya bi Yahudanci, Nasara ne ya bi Nasara, Majusawa ne ya bi Majusanci. Duk maguzancin da kake kai, to a kai ɗanka zai taso, kai ne ka canja shi daga yadda Allah ya halicce shi. Ashe kenan yana da kyau ka yi tunani wace amsa za ka bai wa Allah yayin da ɗanka ya koma ga Allah a lalace. Sannan a ‘ya'yan ma akwai mata waɗanda suka fi hatsari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi sakaci wajen nusar da mu matsalolin ‘ya'yanmu mata ba. Ya ce, manibtuliya bi shay'in min hadhihi albanat farabbahunna fa ahsana tarbiyatahun wa addabahun fa ahsana ta'dibahun illa kunna lahu sitran aw hijaban minan nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum da Allah subhanahu wa ta'ala zai jarabce shi da ‘ya'ya mata, ya kyautata tarbiyyarsu, har zuwa gidan aure, ya kyautata musu tarbiyya da ladabi, face sai waɗannan yaran sun zama masa sitran minan nar. A wani hadisin ma ya faɗi adadinsu, ya ce ‘ya'ya uku. Sai wani sahabi ya ce, yaya kake ganin mai ‘ya'ya biyu? Ya ce shi ma hadda shi. Sayyidina Umar ya ce, mun so mu ce masa, muna ganin da mun ce masa da mai ‘ya ɗaya ma zai ce hadda shi. Ashe kenan za mu gane Allah subhanahu wa ta'ala bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen nusar da mu muhimmancin tarbiyyar da Allah ya ba mu yayin da ya ba mu ‘ya'yan da suke ƙarƙashinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkanku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye ku abin da ya ba ku kiwon. In an ce kiwo, abin da za ka lura da shi wajen yayi mai kyau ko kar yayi mai kyau. In yayi mai kyau kana da kamisho, in yayi mara kyau ma kana da kamisho. Kai ko baka da kowa ko baka taɓa aure ba, malamai suka ce anta ra'in ala a'dha'i jismik, kai mai kiwo ne a gaban jikinka. Shi yasa yawmal qiyama za a tambayi waɗannan gaban, musamman gaban da ake gane abubuwa da su, ido da kunne da baki da ƙafa da hannu, duk waɗannan za a tambaye su. Daga ƙarshe ne za a tambayi baki, ido a tambaye shi, kunne a tambaye shi, ƙafa a tambaye ta ina ta je, hannu a tambaye shi me ya taɓa. Illa daga an zo kan baki ne zai yi musu, ya musa abin da waɗannan suka shaida an yi da su, har ma ya riƙa zargansu, wa ya ce ku yi magana? Zai ba da amsa, an taƙana Allahu allazi an taƙa kulla shi. Allahn da yake ba wa kowa ikon magana shi ya sa mu yi magana. To saboda haka dai da aka kira kullukum sai aka fara da ar-rajulu ra'in ala ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Mutum mai kiwo ne a iyalan gidansa. Mace ma aka ce ra'iyatun fi baiti zawjiha, mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma kowanne mas'ulun an ra'iyati. Haka yaron gida mas'ulun ala mali sayyidihi, mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Ƙarshe sai annabi ya sake cewa ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ku sani dai kowa mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. Saboda haka kenan za mu gane muhimmancin tarbiyya wata doka ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma doka ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba na uku, suwaye suka cancanta su tashi da mas'alar tarbiyya? Malaman tarbiyya suka ce waɗanda tarbiyya take dunkule a hannayensu gaɓoɓi ne guda huɗu. Na farko suka ce albaitu, gida. Idan ana nufin gida ana nufin iyaye, sai dai malamai sun dunkule cewa da aka yi gida ya shafi uwa, ya shafi uba, ya shafi ‘yan uwan da ake haifan ku tare. To yayin da ka ya zama maka wajibi ka tashi haikan da tarbiyyar ɗanka tun lokacin da bai san shi waye ba. Haka uwa, wannan hadisin da ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, da ayoyin da sayyidina Luqman ya soma jan hankalin ɗansa zuwa ga yi wa Allah bauta da sauransu, sun isa su gane wanda yake da nauyin tarbiyya shine uba, shine ginshiƙin farko. Allah ya baka ɗanka lafiyayye babu illa a tare da shi, to ya zama maka wajibi ka sa ido wajen lura da shi yaya zai yi rayuwa.
To shi yasa kuma wajen samuwar uba, ai ba a samun uba sai da uwa, ma'ana sai a wajen neman aure. To a wajen neman aure, addini bai bar mu haka kawai don wane ya isa aure, wance ta isa aure, kawai a haɗa su ba. Sai da addini ya nuna wa za a ba aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Duk wanda ya zo neman ‘yarku aure, to ku dubi ɗabi'unsa da addininsa, domin waɗannan su ne ginshiƙan shiryuwar ɗan adam. Addini zai sa ba zai yi son kai ba, zai bi abin da Allah yake so. Ɗabi'u za su ɗora shi akan hanyar da ta dace. Haka kuma ɓangaren mace, ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya lissafa maza ga irin matan da suke aura, kowane namiji ga irin matar da yake gani ya aura. Ba wai doka manzo ya bayar ya ce ka auri kaza, ka auri kaza ba, yadda wasu ba sa fahimtar wannan hadisin. Annabi cewa ana auren mace don kyau, ko don kuɗi, ko don dangi, ko don addini. Ma'ana wani kyau ya gani, wanda yawanci daga cikin maza wannan ɓangaren suka fi karkata. Shi sa in ka ji abokinka yana cewa kai wani ka iya zaɓi, kyan ya gani, ko a ce ga ta shiga mota, duk kyau ne. Wani kuma kuɗi, la'alla an mutu an bar mata su, ya lallaɓa ya aure ta ya ci kuɗi. Wani dangi, a ce family kaza a garin Misau su ne shahararrun family, to ta yaya dole zai makala kansa da su, sai ce bari ya auri 'yar gidan. Sai addini. To bayan manzo ya gama lissafa waɗannan, ba fa cewa yayi ka je ka yi aure don kyau ba, ko ka yi aure don kuɗi, ko ka yi aure don dangi ba, ko ka yi aure don addini. A ya lissafa ne, ya ce wani kyau yake gani, wani kuɗi, wani dangi, wani addini. To sai a ƙarshe ya ce ga zaɓi, ya ce fadfar bi zati din taribat yadak. Ka auri mai addini, to za ka ci ribar rayuwarka. Kaga kenan a ɓangaren uba aka ce idza atakum man tardawna dina, a ɓangaren uwa aka ce alaika bi zati din. Don me? Domin su ne ginshiƙin samuwar al'umma. Al'umma ba ta samuwa ai sai da haɗakar namiji da mace. Shi sa Allah ya ce mai aure, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' wa ankihu al-ayama minkum ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Domin me? Domin wannan fitra ne, halitta ce. La yastaghni rajulun an imra'a wala al-mar'ati an rajul. Ba mai wadatuwa da wani ya ce ni yau ba ni ba mace, haka zan rayu. Wani ya ce ba ni ba mace, ta ce ba haka. Kowannen su ya saba wa ɗabi'ar da Allah ya yi shi. Ɗabi'ar da Allah ya yi shine at-tajanus. Inna kulla shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Allah ce kowane halitta namiji ne da mace. To kaga kenan iyaye su ne tubalin tarbiyya, to dole su zamanto masu addini. Idan ka zama mai addini, kana nema wa ‘ya'yanka uwa ne, ba kana nema wa kanka abokiyar zama ba ne. Abin da ya kamata mu gane a fagen neman aure kenan. So da yawa yana daga cikin ginshiƙin lalacewar tarbiyya rashin dacen zaɓa wa ‘ya'yanka uwa. Yanzu zamani ne na mughriyat, ababai masu ruɗarwa. Mun ga wayoyin nan da suke hannayenmu, ba mu da bala'in da ya fi su yanzu. Bala'i ne mai naso wanda zai cinye ka min haithu la tash'ur.
Ta inda baka tsammani. In an ce abu mai naso, ma'ana abin da zai cika baka ankara ba. Yau da ruwa zai zube, ka ajiye fiye wata a kusa da kai ya zube, ba za ka ankara ba, sai dai ka ji ka a jiƙe. Da yana motsi yana tafiya, za ka iya ankara da shi. To don haka ake cewa ka yi ƙoƙari lokacin da za ka yi aure ka sama wa ‘'ya'yanka uwa, ba ka sama wa kanka mata ba. Domin ka sama wa kanka mata saboda wasu muyulat da ka bi, kyau ne, kuɗi ne, ko me, malamai suka ce kulluha tafna wa tazul, dukkansu za su iya ƙarewa. Ba kuma wai sun ƙare babu ba ne kwata-kwata, musamman kyau. Wata rana da kanka za ka kalli matar taka da ka auro don kyau, ka ce ni na rasa ma me na gani na aure ki, saboda kyan ya yi fading, ya tafi. Ba kuma wadan ba ta da kyan ba, kamar riga ce. Yau ka sai riga ka sa ana yaba maka, ka je biki ka haska, gobe za a yi wani bikin ka sake sawa, jibi gata biki biki, da kanka wata ran an ce saka ta ka je biki, za ka ce a'a. Shin dan ba ta da kyau? A'a, sai dan ka saba. To amma idan ka zaɓo mai tarbiya, mai addini, malamai suka ce wannan baya gushewa. To a gaban farko na masu tarbiya kenan iyaye. Daga sufa sai makwabta, environment, almujtama, waɗanda za ka rayu da su. Masu hikima suka ce aljaru qabla dar, aljaru qabla dar. Wai za ka gina gida ko za ka kama haya, to ka je ka yi surveying wannan wajen. Shin wuri ne da idan na hayayyafa da 'ya'yana za su rayu salim alim, ko kuma za su lalace? Idan har gu ne da za ka iya haifan 'ya'ya su gurɓace, malamai sun lissafa shi daga cikin zawajul makruh, auren da ba a so, auren da ake so ka guje shi. Duk auren da za ka ba da gudunmawa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama su hayayyafa a gurɓace, malamai suka ce barinsa ya fi. Yanzu da yawa daga cikinmu suna ma nazarin irin wannan: na samu kuɗi, ina zan gina gida? Galibi sai ka samu mutum a lokacin da ya yi kuɗi, a lokacin yake ƙyamar ma jama'a. Shi ina zai je ya ɓuya ta inda zai rayu daga shi sai shi? Ba wanda zai yi tarbiyyar ɗanka sai waɗannan wayoyin da sauran kayan social medias da za su ruguza maka su. To a wajen binciken aljiwar, abokan zama, makwabta, kaga nauyi ya ƙaru maka na me? Na lura da 'ya'yan makwabtanka waɗanda dole za su yi associating da 'ya'yanka. Ashe tarbiyyar ba ta ƙare a kanka ba, dole sai ka lura da 'ya'yan makwabtanka. Ko da ko a ce ka zaɓi wurin da ya cancanta ka gina gida ko ka kama haya ko ka zauna da iyalanka, sai kana monitoring 'ya'yayen mutane: suwa za su rayu da 'ya'yana, suwaye ba za su rayu da su ba. Sannan waɗanda ka yadda da su rayu da 'ya'yan naka, su ma sai ka tashi haikan wajen lura da su don a gudu tare a tsira tare. In ko ka ƙi wannan, to za a iya samun matsala. Daga cikin waɗanda tarbiyya take hannunsu bayan environment da jama'a da waɗanda kake rayuwa da su, to akwai makaranta. To kan mu zo makaranta, in mun dubi environment ɗinmu na baya, iyayenmu na baya, shin mun auna su da iyayenmu na yanzu? Ko mun dubi yadda muka taso da yadda 'ya'yanmu suke tasowa, mujtama, environment ɗin da muke rayuwa, environment ne da muka yadda za mu yi ta'awun fima bainana, ma'ana za mu taimaki juna don mu tada al'umma mai kyau? A da za ka samu a anguwa dattijo ɗaya zai iya sarrafa anguwa.
Duk yaron da ya kira ya ja kunnensa in yana aikata wani abu zai bari. Amma yanzu haka ne? Ba haka ba ne. Balma kana ƙoƙarin gyara ɗan wani ne, yana ce maka shi kaɗai ka gani a angon, shi kaɗai ne mai laifi. Shi ba zai ma yi murnar ana so ɗansa ya zama mutum ba. A anguwa ne yara ƙanana suke ɗaukan iyayen duka gida anguwar iyayensu ne, duk wanda suka gani baba ne. Amma yanzu fa sai dai ka ji yaro ya ce maka baban wani, ma'ana shi fa ba babansa ba ne, kai baban wane ne ban da shi. To kaga tun daga nan za mu gane environment ɗin ma da muke rayuwa, wanda su ma nauyin lura da 'ya'ya yana hannunsu, a gurɓace ki. Sai makaranta. Makarantu yanzu sun koma makarantun tijara, kasuwanci. Babban target ɗinsu a biya kuɗin makaranta, babban target ɗinsu a biya kuɗin makaranta. Sannan abubuwan da suke dasa wa 'ya'yanmu da yawa sai ka samu sun ƙare a waƙe-waƙe da shiririta. Sannan bukukuwan kammala gaɓaɓun karatu sun ɗauke musu hankali, wanda duk abin da ake zuwa 'ya'yanka su yi a ranakun bukukuwan kammala makaranta wani abu ne da aka shagaltar da su shekara guda suna yin shi. Don sun zo sun burge ka a iya wannan, da za ka buɗe littattafan da ka saya don a koyar da su, za ka ga shafuka da yawa ba a yi ba. Sannan uwa uba, iyaye suka sallama musu 'ya'yan ba tare da binciken me suke yi ba. Sannan uwa uba, ɗanka tun bai san shi waye ba kake zuwa ka damƙa musu shi, wanda amanar farko da ya kamata a ce duk uba ya yi ƙoƙari ya kiyaye, inda za mu iya, ‘ya'yan mutum ba su san su suwaye ba, mu dasa musu Alƙur'ani a cikin ƙwaƙwalansu. Alƙur'ani katanga ce, kariya ce da take taimakawa yaro wajen riƙe duk wani ilimi na zamani. To amma yanzu sai ka samu an buɗe wasu ajujuwa wai na tarbiyya, sannan nursery. Tun kan nursery ma akwai wani aji da bai kai nursery ba, wai play class. Kaga da kanka fa ka taimaka ka kai ɗanka wasa. Daga nan a zo nursery ana koya masa ABCD, bai iya alifin ba'un ba, bai iya furta harufan Larabci ba da sauransu. Balma yana daga cikin abin da muke ganin kamar wasa, kyamar Larabci da ilimin addini da aka cuso mana shi. Wannan abin da ka ɗora ɗanka a kai, a kai zai tashi. To yana da kyau a ce in kana so tarbiyyar ɗanka ta yi kyau, yi ƙoƙari tun yana ƙarami bai san komai ba ka sa masa Alƙur'ani. Manya-manyan magabata da suka taimaki addinin Allah, za ka ji an ce tun ɗana shekara 8, 9, 10 ya haddace Alƙur'ani. Ba don komai ba ne sai don lura da ɗora shi a wannan turba. Waɗannan makarantu da kake kai ɗanka, me zai hana ka killace shi a gida, ka yi zaman koyar da shi Alƙur'ani, ko ka nemo mai koya masa? Kamar yadda muka ce, sai kana da shi za ka bayar. To kai ɗin ma baka iya ba, kai ɗin ma haka ka taso. Abin takaici shi ne wata rana a ce ba liman, amma kallon dattako a ce shi mana sa gani, an za ka yi manya da ba su tsaya sun yi karatu ba. Mutum nawa za a gabatar sallah, in dai sallar karatu bayyana ne, ya noke ya ce ina yaron nan da yake Islamiyya. Amma da sallar azahar da la'asar ce zai muku ƙaba ba ya nuna shi babba ne.
Bai kamata yaro ya ja su sallah ba. Me yasa? Saboda karatu ne, ba wanda ya san me ake yi, mulmula baki ake. Allah ya sauka. Ala kulli hal, makaranta na daga cikin mai ba da gudunmawa wajen tarbiyya, in dai makarantar tsayayya ce. Don haka mu yi tunani ina za mu kai 'ya'yanmu, kuma ya za mu riƙa bibiyar su, abubuwan da suke yi a gida da makaranta. Ba ka kai ɗanka makaranta ka dawo ka naɗa hannunka kuma ka ce kana so ya zama mutumin kirki. Abu na ƙarshe daga cikin waɗanda tarbiyya su ma take hannunsu su ne hukuma. Hukuma, Allah ya ba ta fawa na ta murƙushe dukkan mai laifi idan ta tsaya da ƙafafunta. Amma idan ba ta tsaya da ƙafafunta ba, ita ma mai ba da dama ne wajen tarbiyyar ta lalace. In an ce hukuma, ana nufin tsayayyar hukuma mai bin doka, ba irin hukumominmu na yanzu ba waɗanda suke kusa da mu. Ba mu da wanda suke kusa da mu kamar polisawa. Ai har kirarinsu ma polis abokin kowa. To amma yanzu ka kai mai laifi police station ka gani, me zai raba shi da police station? Shine kuɗi. Kaga kenan kana da kuɗi, to ɓarna ba za ta ƙare ba. Shi sa sai ka ga wani kangararre a anguwa, da an kama shi ko an biyo shi, Allah Allah yake je police station. Me yasa? Saboda ya samu kariya, da ya je magana business za a yi, kuma ciniki za a yi, da an gama za a sallame shi. To kaga ba ranar gyara in hukuma bata zama tsayayya ba. To waɗannan group guda huɗu da muka lissafa, su sani cewa a hannunsu tarbiyya take, kuma wajibi ne su tashi da ita yadda ya kamata. A matsayinka na mai tarbiyyar farko, a matsayin uba, in za ka yi tarbiyyar ɗanka, na farko ka ɗora shi a turbar addini, tare da nasiha, tare da nusar da shi ɗabi'un da suka dace, ya san muhimmancin gaskiya da riƙon amana da sanin girman na gaba da shi. Duk ya san wannan tun daga gidansu. Turawa suka ce "Charity begins at home." Aikin alkhairi yana somawa ne daga gida. Ya san cewa a cikin gaskiya wannan abun nawa ne, wannan abun ba nawa ba ne. Daga cikin amana, wannan abun an bani amana in adana, wannan abun an bani amana in kai ma wani da sauransu. Daga cikin tarbiyya, sanin kiman na gaba, ta inda in ya fito, wane ya girme shi zai darajanta shi, wane ƙasa da shi ne ba zai zalunce shi ba. Man lam yuwaqqir kabirana wa ya'rifu qadra saghirina falaysa minna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda bai da girmama babba, bai san darajar babba ba, kuma bai tausayawa na ƙasa, to baya tare da mu. To a yanda ɗanka ya taso a sanin kimar mutane da darajarsu, ba yanda za a yi ya zagi babba, ba yanda za a yi ya ci mutuncin wane, ba yanda za a yi ya ci mutuncin wane. A wannan zamanin da muke maganar wayoyi da sauransu, yana daga cikin abin da kake a matsayinka na uba mai tarbiyyar 'ya'ya, zamanin karatu ya kai mu game ba a yin karatu yanzu sai da wa'annan abubuwa. In dai ka kai ɗanka makaranta, kai hatta kai level ɗin primary fa yanzu, irin su assignment da ake ba wa yara da sauransu, to za ka ga sai da irin waɗannan na'urori ake iya magance su. To balle kuma an kai ga secondary level. To a matsayinka na uba mai son ɗansa ya zama ɗa na gari, ba hana shi riƙe waya ya kamata ka yi ba, bal ma siyo masa ita za ka yi. Kaga idan ka siyo masa, ya san kimarka, ya san kimarta, kuma a lokacin za ka riƙa monitoring ɗinsa yadda zai sarrafa ta, ko ‘yarka mace da sauransu. Don in ka bar shi ba control, tunda zamani ne ya zo mana da shi, kana ji kana gani zai mallake ta ko za ta mallake ta, kuma daga lokacin sai yadda suka sarrafa kayansu.
Saboda haka ashe ba abun hanawa ba ne, illa abun sa ido ne da lura. Idan ba ma sa ido, ba ma lura, to ba yanda za a yi mu haifar da 'ya'ya masu ido. Allah ya sa mu fahimci wannan. Gaba ta huɗu, mecece manufar tarbiyya? Me kake so ka cimma a tarbiyya? Babban abin da muke so mu cimma a tarbiyya suna da yawa, amma mafi girma shine tanshi'atu fardin salihin mu'minin multazim, raya mutum ya zama mutumin kirki kuma mai riko da dokokin Allah subhanahu wata'ala, sannan mai nisantar dukkan abubuwan da Allah bai so, sannan yana aunawa wajen abin da zai masa amfani na gina kansa, ya iya kafuwa da kansa, ya iya kuma gina al'umma. Kenan kaga akwai maganar dasa masa imani a cikin zuciya, ya san Allah. Galibi laifuffuka da 'ya'yanmu suke aikatawa, na farko akwai gina halattuwan waɗannan abubuwan ko haramtuwarsu da mujarradul aql, da ƙwaƙwalwa kawai. Iya abin da ƙwaƙwalwarsu ta ba su a kai suke ginuwa. To kaga kenan ba su samu tarbiyya ta imani ba, ta sanin cewa Allah subhanahu wata'ala ya hana wannan abun. In shaye-shaye ne, yadda su a ransa cewa wannan wani abu ne da kan ya cutar da kai ya ɓata wa Ubangijin da ya halicce ka rai. Wannan me zai haifar? Guje ma wannan abun a kowane lokaci. Amma kana koyar da shi ƙin wannan abun a bisa fushinka da ɓacin ranka, zai iya gudunsa ne a daidai lokacin da ya san za ka gan shi. Kaga kenan bai bari don Allah ba. Kenan duk wani abu da zai yi, ya san Allah subhanahu wata'ala shi ya ce a yi wannan abun, kuma ga abin da ya cancance shi, ga abin da bai cancanci Allah subhanahu wata'ala ba. Ya san wannan tun daga gida, ya fahimci wannan. Kuma wannan shi zai mai da mu baya inda muka ce a samu uba mai addini, a samu uwa mai addini. In an rasa masu addini, to bayan da za a yi ɗaya taso a tarbiyyar addini. Sannan tarbiyyar ibada, ya san muhimmancin sallah, ya san cewa sallan nan tana guiding ɗinsa. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ka lura da ita kamar yadda Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa'mur ahlaka bis sala wastabir alaiha. Bai ce wasbir ba, sai ce wastabir, domin istibar aqwa min as-sabr, yana buƙatan aljiddiyati wal musabata. Ka dage, ka tsaya a kai, ka tabbata ɗanka yana sallah. Mutum nawa ne bai isa ya shaidi ɗansa yana sallah ko baya yi? Suna nan birjik, ba su isa su shaidi ɗayansu suna sallah ko ba sa yi ba. Kuma sallah in har za ka tsayu a kanta da kyau, za ka shiryu, za ka zama mutumin kirki. To ka bar ɗanka sakaka, baka damu da sallolinsa ba, baka damu da komai nashi ba, ta yaya zai zama mutumin kirki? Tarbiyyar ɗabi'u nagari waɗanda za su kai shiga nasara a rayuwa, waɗannan duka suna daga cikin manufofi na tarbiyya. Kenan tsayuwarka ne, daidaituwarka ne, lurarka ne zai sa ɗanka ya zama nagari. Sannan monitoring abokan zamansa, monitoring makarantunsa. So da yawa in ka binciki yara da suka lalace, za a ce maka abokai ne, ƙawaye ne misali. To idan ko mun san wannan, to bai kamata a ce mun yi sake da suwaye za mu riƙa ganin su da 'ya'yanmu ba, suwaye Ba ma son ganin su da 'ya'yanmu. Kuma mun yi bayani cewa dan ba ka son ɗanka da wani, in har maƙwabcinka ne, to ya zama maka wajibi ka nemi haɗin kan iyayensa don shi ɗin ma ya gyaru. Ba daidai ba ne don ni zan iya ɗaukar responsibility ‘ya'yana su yi karatu, naɗa hannu in bar ‘ya'yan wasu suna lalacewa. To in ka yi haka, kana gini ne wani yana rusa maka. Masu hikima suka ce, famata ya bulughul bunyanu yawman tamamuhu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Yaushe ne gini zai gamu idan har kana ginawa wani yana rusa maka? Kaga babu ranar da zai gamu. Ranar da zai gamu, ranar zaka bincika ka samu baka yi komai ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Saboda haka sanar da ɗanka ɗabi'u na gari zai taimaka wajen ya guji dukkan abin da ba su dace ba. Zai guji shaye-shaye, zai guji taɓa kayan wani, zai guji duk wannan abin da muke gani na sara suka ne, na abubuwan da suka zamanto mana alaƙaƙai a ƙasa. Ba wani abu bane da ya kawo su manya-manya illa sakacin iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hore mu mu yi aure mu hayayyafa, ai ba za mu hayayyafa bane da yuyuyu, ya yi alfahari da yuyuyu, a zai yi alfahari ne da mutanen ƙwarai. Don haka idan har ka samu ɗa, to ya zama maka wajibi ka tsaya tsayuwar mai daka wajen ganin yaya za ka tarbiyyantar da shi har ya zamanto ɗa na gari. Wannan shine babban manufar tarbiyya. Muhimmancin tarbiyya shine gabanmu na ƙarshe, da kuma hatsarin da ke tattare da rashinta. Muhimmancin tarbiyya yana ginuwa ne ta hanyar da za mu san cewa shine tushen rayuwa, kuma shine ɗigo ɗan ba na kowace al'umma da aka ga ta ci gaba. Ba yanda za a yi al'umma ta ci gaba ba tare da mutane masu tarbiyya ba. Abu na farko, dasa wa 'ya'ya sanin abin da ya cancance su, kamar yadda muka faɗa a sanin muhimmanci, a sanin manufar tarbiyya, gina mutum, to shine su san abin da ya cancance su, shine gharsul qiyami wal akhlaq. A dasa musu sanin abin da ya cancance su wajen yin mu'amala da kansu da yin mu'amala da wasu. Abu na biyu, gina mutum ya zama cikakke ta hanyar me? Ta hanyar me zan yi in zama mutum? Ba karatu kaɗai ba ne yake sa mutum ya zama mutum, a'a, dole sai da abin da zai rayu. Za ka ga iyayenmu a da ba su yadda mu je makaranta tsura ba, dole sai da sana'ar da za mu iya yi mu dogara da ita bayan dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan zai sa ka zama mutum mai dogaro da kansa ba tare da ya koma baya zuwa gun iyayensa ba. Shin zai maka daidai a tarbiyyantar da kai, a rayar da kai tun kana ƙarami har ka balaga shekaru aru-aru, kuma ka gama ka girma ka sake dawowa kana neman wani abu a wajen waɗannan da suka yi maka wannan tarbiyyar? Ai baka musu adalci ba. To amma meye matsalar? Shin mu yanzu muna ƙoƙarin wannan gwama waɗannan abubuwa guda biyu? So da yawa za ka samu duk wanda Allah ya hore masa, shi burinsa ɗansa ya yi karatu, ya yi karatu, ya yi karatu. Eh, zai iya yin karatu, kuma karatun ma mafi yawa na boko, ba na addini. To yanzu ƙasar ta rikice ta inda sai ka gama bokon, ka gama shansa, ka gama haɗiye shi, ka dawo kuma kana neman abin da za ka ci da ƙyar. Kaga baka ginu ba, an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. To ya zama wajibi mu san muhimmancin tarbiyya Yana zuwa ne ta wajen gina mutum, ta yadda zai zama mutum. In ya zama mai abin yi, bayan da za a yi je ɗau abun wani, bayan da za a yi a same shi da sara suka, bayan da za a same shi da wasu ɗabi'u waɗanda suke zama damuwa a cikin al'umma. Abu na uku, yana daga cikin muhimmancin tarbiyya, in mun tsaya mun yi da kyau, al'ummanmu za ta tafi miƙaƙƙiya tun daga farkonta har ƙarshe. Duk al'ummar da muka ga sun ci gaba, wallahi ba a ci gaba da ɗan iska. Ba yanda za a yi mutumin banza ya ci gaba, ba zai taɓa yiwa ba. Duk al'ummomin da kaga sun ci gaba, to sun ci gaba ne ta hanyar bin hanyoyin da suka dace. Ba wanda zai ci gaba yana daga kwance. Kaga mutum ya girma ya yi hankali, ya ga wani kuma ya zo wucewa da mota mai kyau da tufafi mai kyau, sai ka ji ya yi hamma, ya yi miƙa, ya ce, "Ku ci a nan, za mu ci a can." Ta ya za ka ci a can? Shi ma kwanciya ya yi irin yadda ka kwanta? Kaga tashi ya yi, yunƙuri ya yi, ya zama wani abu. Kai ma in ka yi, to za ka iya zama nagari ta inda za ka kai inda ya kai. Wannan zai kare mu daga dukkan lalacewa, daga dukkan barna. Yana daga cikin muhimmancin tarbiyya gadar da taimakekeniya, shine tahqiqut tamasukul ijtima'i, gadar da taimakekeniya ta yanda wannan zai taimaka ma wannan, wancan zai taimaka ma wannan. Idan ka ga ɗan wane a hanya mara kyau, kai ma za ka ba da gudunmawar ya dawo ya zama ɗa na gari. Don me? Domin ya san kai ma wataran za ka yi wa ɗansa. Amma idan ya zama mun rayu nafsi-nafsi, rayuwan dabbobi a daji, to haka za mu ƙare a ɗaiɗaiku, ba za mu ci nasara ba. Masu hikima suka ce, "Al-mu'min qawiyyun bi ikhwanihi, da'ifun bi nafsihi." Shi muminin ƙwarai yana samun ƙarfafuwa ne da miƙewa tare da ‘yan uwansa muminai. In ya tsaya shi kaɗai a karan kansa, to sai ya zama mai rauni ta inda ba zai amfani kowa ba. Abu na biyar daga cikin muhimmancin tarbiyya, tana gadar da manyan gobe. Malamai suka ce yara manyan gobe. To tarbiyya ta gari takan sa ka zama babban gobe, ba babban jiki ba. Babban jiki, ko kana so ko ba ka so, in dai mutuwa ba ta ɗauke ka ba, to za ka zama. Don haka a anguwa za ka ji an ce akwai tsoho, akwai kuma wa? Akwai dattijo. Ka san waɗannan mutane daban-daban suke. Ma'ana kenan akwai wanda shekarunsa sun masa amfani, akwai wanda shekarunsa sun zama shurin shara. Allah kar ka sa mu zama irin waɗannan. Don haka da tarbiyya, in dai mun tarbiyyantu daga ƙasa, to insha Allahu ta'ala za mu girma mu zamanto gyararru masu gyararwa, hudatan mahdiyin. Allah ka sa mu dace. Abu na shida, tanmiyatu shu'ur bil mas'uliyya. Idan har kai girma, kai hankali, ka zama mutum, za ka riƙa, kana girma kuma za ka riƙa ginuwa da jin akwai wani nauyi a kanka da ya kamata ka yi wa al'ummarka don ka ba da gudunmawa, ka bar wani legacy a rayuwa. Akwai abin takaici a ce ka mutu baka bar wani abu ba a rayuwarka. Akwai wani littafi na Sheikh Salih Al-Munajjid mai muhimmanci, Utruk Atharan Qabla Rahil. Yi ƙoƙari ka bar wani abu a rayuwarka da za a amfane ka kafin ka mutu. Sunan littafin kenan. Ka bar baya mai kyau, ka bar abun faɗa.
To shin in baka da tarbiyya, har ma tunanin ka bar abun faɗan zai zo maka? Ba zai zo ba. Abu na ƙarshe, tahqiqut taqaddum wal izdihar, samuwar ci gaba da kuma wayewar al'umma yana zuwa ne ƙarƙashin samun tarbiyya. Don haka kenan dunkulewar ci gaban al'umma yana ƙarƙashin tarbiyya. In an rasa tarbiyya, komai ya lalace. Kuma nauyin tarbiyya yana somowa ne daga gida, kamar yadda muka faɗa. Kar ka taɓa sakaci da tarbiyyar gidanka ka tsammanci duniya za ta tarbiyyantar maka da shi. Shi yasa masu hikima suka ce, ku sanya 'ya'yanku kuka tun kan su sanya ku kuka. Ma'ana, matsawa ɗanka yin abin da bai so, ko da zai kai shi ga yayi kuka, kan kai a zo a samu zamanin da zai sa ka kuka. Allah ka ba mu ikon sanin nauyin da ka ɗora mana. An ba ni lokaci yayi, saboda haka kuma mun zo gabar mu ta ƙarshe, wanda daga ƙarshe abin da za mu iya jan hankalinmu da shi shine ci gaban al'umma da zaman lafiyarta bai taɓa yiwuwa sai da tarbiyya. Tarbiyyar kuma ba ta yiwuwa sai da haɗin kai tsakanin waɗannan abubuwa guda huɗu da muka lissafa. Ka gina gidanka, ka taimaka wa maƙwabtanka da al'ummar da kake rayuwa da su, ka sa ido a wajen karatun 'ya'yanka da makarantun da za su yi, sannan hukuma ta zamanto mai adalci a tsakaninku. A duk lokacin da aka samu nagari za ta yaba masa, a duk lokacin da aka samu bara gurbi za ta ɗau mataki. In an yi haka, al'umma za ta tsira, za a gudu tare, za a tsira tare. Da wannan nake ganin zan kalmasa wa'annan bayanai nawa. Abinda na faɗa mai kyau, wannan daga taimakon Allah ne da agajinsa, wanda kuma na yi shi a bisa kuskure, tuntuɓan harshe ne da sharrin shaiɗan. Muna roƙon Allah ya yafe mana. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.
طيب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah madaukakin sarki karo na biyu tare da salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu ikon jin wannan muhadara da mai muhimmanci akan muhimmancin tarbiyya da kuma illar rashin ta a cikin al'umma. Allah ya saka wa Sheikh Malam Rabi Umar Yusuf da mafificin sakamako, ya kuma sanya masa lada a mizaninsa na kyawawan ayyuka ranar hisabi. Idan akwai mai tambaya gabanin malam ya sauka ya huta a kira sallah, bismillah, ƙofa a buɗe take na tambaya insha Allah. To, kasancewan babu masu tambaya, da wannan insha Allah muke rufe wannan muhadara mai muhimmanci. Akwai sauran muhadara ƙwaya ɗaya da ta rage wanda za a gabatar gobe Laraba insha Allah akan gudumawar al'umma wajen samar da amintacciyar rayuwa. Mai gabatarwa Sheikh Dr. Ibrahim Aliyu Ashafi. Allah ya kai mu ya ba mu ikon zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
جزاكم الله خيرا.